Wato lokacin da kuke turbaya. Ta biyu ita ce lokacin da kuke digon maniyi. Kuma mun faɗi malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi, kuma har Abdullahi dan Abbas yana da wannan ra'ayi da sauran malamai, mun ambaci wannan. Sannan mun faɗi ra'ayi na uku, in ba a manta ba, shine ra'ayin waɗanda suka tafi, shine Ibn Zaid, ra'ayin Ibn Zaid wanda ya tafi akan cewa mutuwa ya yi tafsilinta, ma'ana ya yi bayaninta daki-daki, inda ya ƙara yalwata fiye da ra'ayin mutanen farko da na biyu, inda ya kai mutuwa uku, sannan ya kai rayarwa uku. Mutuwa ta ɗaya ita ce lokacin da Allah ya karɓi alƙawali ko ya riƙe alƙawali ga Adam alaihi salam. A wannan mithaq da Allah ya karɓa ga Annabi Adam alaihi salam, to a wannan lokaci mutane suna matsayin matattu ne, domin ba a samar da su ba. Amma Allah ya karɓi wannan alƙawalin ga Annabi Adam alaihi salam, wannan suna matsayin matattu ne domin suna matsayin waɗanda babu. To wannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi alƙawali ga Annabi Adam alaihi salam, sai Allah ya sanya, ma'ana ya rayar da tsatson waɗannan zuri'a tashi daga gare shi, sannan ya ba su, ya sanya musu hankali, kuma ya ɗauki wannan alƙawali da suwa. To wannan alƙawalin suka ɗauka rayarwa ce Allah ya rayar da su a wannan lokaci, ita ce rayarwa ta farko. Wannan shine tafsilin da Ibn Zaid ya yi. A nan kun ga mun samu mutuwa ta farko, sannan mun samu rayarwa ta farko. To sai a daga baya Allah sai ya kashe su, ya karɓi rayukansu, su koma bayan sun ɗauki wannan alƙawali na almithaq. To sannan Allah ya rayar da su, ya fitar da su a cikin cikin mahaifansu. Wannan ita ce rayarwa. Sannan Allah zai karɓi rayuwarsu bayan sun gama ajalinsu, sannan Allah zai koma rayar da suwa domin su tashi zuwa ga hisabi. Mun samu mutuwa uku, sannan mun samu rayarwa uku. Wannan mun faɗi cewa shi a dalilin da yasa bisa ga zahiri ana ganin kamar akwai cin karo da wannan aya, to amma babu cin karo. Wanda ke sanadiyar fahimta cewa akwai cin karo shi haifar da Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, in ban manta ba, yayi inkari ga Ibn Zaid game da cewa wannan ra'ayi ra'ayi ne wanda abba'id fihi nazar, wanda ke shine mulahazar da Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala yi. To amma wannan abun nan, maganar da Ibn Jarir Tabari yayi ba a sallama masa ba, saboda an samu malamai sun fito karara da irin abin da Ibn Zaid yake tabbatarwa, suka tabbatar cewa, wato malamai muhaqqiqun kuma suka tabbatar cewa Ibn Zaid ra'ayinsa bai da bambanci da ra'ayin malaman farko da ra'ayin malamai na biyu, illa dai shi ya ƙara wani abu ne wanda ba su ƙara ba saboda ya yi tafsili ne. To amma abin da ke tabbatar da wannan shine hujjar da ya kafa akan cewa wannan ayar cewa ta yi daidai da zancen Allah maɗaukin sarki da Allah yake cewa cikin Suratul Ghafir: qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Don haka suke cewa wannan ayar da ya kawo hujja a matsayin ita ce daidai da wannan aya, shi ke nuna cewa ra'ayi ne daidai da irin ra'ayin malaman farko da na biyu, domin su ma da wannan aya suka hujja akan cewa mutuwa biyu kuma rayarwa biyu. Kuma Imam Al-Mawardi ya abin a cikin littafinsa Annukat wal Uyun ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan ra'ayi da kawo da yin difa'i akan ra'ayin Ibn Zaid, kuma da mai da martani ga Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala akan wannan matsala. Da wannan ne malamai suke cewa kenan wannan ra'ayi nashi na Ibn Zaid karɓaɓɓen ra'ayi ne, domin bai da bambanci ra'ayin farko da na biyu. A cikin ra'ayi na huɗu shine ra'ayin waɗanda suka tafi wato akan cewa mutuwar da ake nufi shine lokacin da mutane suke cikin kabarburansu, ita ce mutuwar da ake nufi, mutuwa ta farko kenan da Allah yake cewa kuntum amwatan, kenan lokacin da kuka kasance a cikin kaburbura. Sannan fa ahyakum, ya rayar da kuwa, kenan lokacin da Allah ya tayar da mutane a cikin kaburbura domin a yi musu tambaya, lokacin da za a tambayi mutane a cikin kaburburan su, wannan tayarwar da Allah ita ce fa ahyakum. Sannan thumma yumitukum, zai koma mayar da ku a matattu cikin kaburburan. Sannan fa ahyakum thumma yuhyikum, sai Allah ya koma rayar da mutane a matsayin kenan za a tayar da su domin tashin alkiyama su kai su domin hisabi. Wannan shine ra'ayi na huɗu da malamai suka ambata ƙarƙashin fahimtar wannan ayar. Mun ambaci cewa duka waɗannan ra'ayoyi in sun zo malamai su tabbatar da su, kuma mun faɗi waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi. Illa dai abin da muke cewa shine, bisa ga tahqiqi na malamai sun tabbatar cewa ra'ayoyi guda uku su ne ra'ayoyi waɗanda a tabbatattu: ra'ayin farko da ra'ayi na biyu Da kuma ra'ayi na uku. To amma ra'ayi na huɗu malamai sun raunar da shiya, kuma mun faɗi wato ainihin malamai waɗanda ya zamanta cewa sun raunar da wannan. Malamai waɗanda suka tafi akan raunin wannan mun ambace su, sannan mun faɗi cewa dalilin da ya haifar da wannan malamai suka shiga cikin wannan bambancin fahimta, ko kuma aka samu bambancin fahimta a wajen malamai game da wannan matsala, shine game da abin da ya shafi fahimtar me ake ce ma almaut, wato mutuwa. Menene ake ce ma mutuwa? Wannan fahimtar mutuwa shi ya haifar da malamai su ƙari juna ilimi akan wannan matsala, inda malamai muka ce sun kasu kashi biyu, in ba a manta ba, muka ce malamai sun kasu kashi biyu game da abin da ya shafi fahimtar mutuwa. Wayansu malamai sun tafi akan cewa mutuwa kawai ta takaitu ne ga fitar rai daga gangar jiki, sai suka ce to wannan ita ce kawai mutuwa. Don haka sai suka ɗauki cewa a mutuwar da ake nufi a nan ita ce mutuwa ta cikin kabari, domin tunda mutane suna cikin kabari a kaburbura a matsayin matattu, to ita ce mutuwar da ake nufi a nan. Sannan mun faɗi cewa waɗansu malamai su kuma sun tafi cewa mutuwa a nan bata shafi wato mujarradin fitar rai, wato suna magana akan cewa mutuwa bata shafi mujarradin hitar rai a cikin gangan jikin mutum ba, ya shafi dukkanin abin da ake ɗauka a matsayin mutuwa ko da majazan ne. Shi yasa muka ba da misali akan cewa kamar barci, kwana, akan ce ma kwana almaut, amma ba don kwana haƙiƙanin mutuwa ba ne. To amma ana ce ma kwana almaut saboda mai a matsayin majazan, saboda duk lokacin da mutum ya yi barci to bai da wani motsi, hankali ne kuma ya tsaya, bai san inda yake ba, bai da wani motsi da zashi. To a wannan ne sai aka ɗauki kalmar rashin motsin nan a sukun kenan, sai aka bashi a matsayin cewa kwana, tunda akwai asukun a cikinsa kenan mutuwa ne. To wannan shi yasa suka ɗauki ma'anar mutuwa suka faɗaɗa ta. Sannan idan aka ce babu abu, to wannan abin da babu, ko kuma idan aka ce mutum babu shi, to bai da bambanci da mutuwa. Shi yasa ko Bahaushe in kuka ji an ce, in kuka ji Bahaushe wani lokaci kan ɗan saka ya ce yana son ya ce wani ya musu, ya ce ai babu shi, wani ya zan babu, ko ba haka ba? Wannan shi ke nuna ma cewa kenan rashin abu yana ɗaukar ma'anar mutuwa bisa ga harshen Larabci. To don haka kasancewar sun ga Larabawa wanda su ne ma'abuta harshe, sannan wannan Alkur'ani an saukar da shi ne da harshe na Larabci, kuma Laraba sun yi amfani da wannan harshen cewa ana ce ma barci mutuwa. To shi yasa su kuma malamai suke ganin cewa to idan za a ce ma barci mutuwa, to min babi aula, tunda barci abu ne wanda a samamme, to min babi aula abin da ababu a ce mai mutuwa. To don haka suka ɗauki a matsayin nutfa, digon maniyi, suka ɗauke shi a matsayin mutuwa. Sannan suka ɗauki atturab, ƙasa, yayin da bani Adam suke matsayin turbaya ko kuma suke matsayin digon mani a cikin tsatson babanninsu, sai suka ɗauke su a matsayin mai, a matsayin cewa suna matsayin matattu ne. Da wannan ne sai aka samu wannan matsala har malamai suka yi maganganu guda nawa? Guda huɗu. A takaicin takaitawa dai mun rinjayar da cewa babu shakka wayannan maganganu da malamai suka ambata guda huɗu, guda uku ɗinsu na farko da na biyu da na uku duka maganganu ne waɗanda sun tabbata, ko mun faɗi malamai waɗanda suka tabbatar da su, mafi yawancin malaman tafsiri waɗanda ake dogara da su kamar irin su Ibn Juzai Almaliki da Ibn Atiyya da irin su Abu Hayyan, duk sun tabbata cewa wannan ra'ayi ra'ayi ne ra'ayin da daidai, kuma ra'ayi ne wanda a karɓaɓɓe. Dukkanin waɗannan ma'anoni guda uku suna shiga ƙarƙashin zancen Allah maɗaukin sarki da yake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Illa dai kawai suka ce maganar da bata tabbata ba ita ce waccan magana ta ƙarshe, cewa mutuwa a cikin kabari, sannan da tayarwa domin tambaya, sannan da koma kashewa, sannan da koma rayarwa domin yin hisabi. Suka ce wannan ita ce magana wadda ya zantana da rauni. To wannan a taƙaice shine abin da ya sauƙaƙa a jiya cikin karatun da ya gabata. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah wannan da ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa baki ɗayansa. Dukkanin abin da ke cikin ƙasa Allah subhanahu wataala shi halicce shi. Thumma stawa ila sama'i, bayan Allah ya halicci dukkanin abin da ke cikin ƙasa, sannan ya nufi zuwa ga sama, fasawwahunna sab'a samawat, sai ya daidaita sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah subhanahu wataala masani ne ga dukkanin komai. Ba shakka wannan aya Tana bayanin akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi abin nan, ya halicci dukkanin abin da ke ƙasai a cikin ƙasa, sannan kuma bayan ya yi wannan, sannan ya nufi sama, ya daidaita sama zuwa guda gida bakwai kenan, sama guda bakwai Allah subhanahu wata'ala ya daidaita su. Wannan aya tana magana akan me? Akan mai da martani da Allah subhanahu wata'ala yake yi ga kafirai. Yana mamaki, ciko ne na mamaki da Allah yake ga kafirai, yadda suke kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, sannan suke kafirce ma annabawan Allah da manzannin Allah. Bayan Allah ya aiko su da gaskiya, sai suka bijire ma wannan gaskiya din. To shine Allah yake mamakin su, yana mamaki me yasa suke haka, alhali ga wani abun da ya kamata a ce ya zama mai, ya zama abin lura gare su. Na daga ciki shine yanda Allah ya kashe su so biyu, sannan kuma ya raya su a so biyu. Sannan kuma Allah nan wanda ya zamanto cewa cikin ƙasan nan da suke rayuwa suna sharholiya, Allah shine ya halicci dukkanin abin da ke cikin ƙasa, to ba su lura da wannan. Sannan ya zamanto cewa bayan ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa, sannan ya zamanto cewa ya nufaci sama, ya daidaita sama zuwa gida bakwai, ma'ana ya halicci sama guda bakwai. Allah yake cewa shi masani ne ga dukkanin komai, duk abin da suke Allah na kallon su da abin da suke aikata, kuma zai kama su lokacin da lokacin kama su yayi. Wannan aya babu shakka za mu ga cewa malamai suna bayani akan cewa menene Allah subhanahu dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya halitta mana sammai, ya halitta mana ƙasai, cewa dukkanin abin da ke cikin ƙasa ko kuma ƙasa da abin da ke cikinta Allah subhanahu wataala ya halitta mana su. Me yasa? Malamai sun ƙari juna ilimi, inda malamai suka yi kusan maganganu guda uku. Malamai na farko sun faɗi cewa khalaqallahu lana ma fil ardi lina'tabira wa natta'iza wa nuqina bil mauti wa bil jaza'i wa bil hisab. Malamai suke cewa babu shakka Allah subhanahu wataala wato ya halatta muna dukkanin abin da ke cikin ƙasa baki ɗayansa, ba dan komai ba saboda ya zama muna abin lura, ya zama muna abin lura, mu ɗauki izina da wayannan abubuwa. Idan muka dubi abubuwan da ke cikin ƙasa suna da yawa, ba a ƙirga su. To dukkaninsu abubuwan da Allah halitta a cikin ƙasa babu shakka suna matsayin abin lura ne ga bayi. Ya kamata bayi su lura da suwa kuma su zama musu mai abin lura akan cewa babu shakka Allah subhanahu wataala shi ya cancanta a bauta masa da gaskiya, kuma shi ya kamata a yi masa da'a. Sannan wa natta'iza, sannan mu zama abin nan su zama muna matsayin wa'azi, mu rinka wa'azuwa da abubuwan da muke gani bisa doron ƙasa daga cikin abubuwan da Allah ya halitta. Sannan kuma mu yi yaƙini da mutuwa cewa wa nuqina bil maut, sannan mu yi yaƙini akan cewa babu shakka akwai mutuwa. Wayannan abubuwa da ke muke gani a bisa doron ƙasa da Allah halitta suna ya kamata su ƙara ma musulmi cewa ya ƙara yaƙini akan cewa babu shakka akwai mutuwa. Duk wanda al'amari ya kasance, duk wanda mutum ya yi tsawon rayuwa a duniya, to babu shakka wata rana ajali zai zo masa wanda Allah zai karɓi ransa. Sannan bayan Allah ya karɓi ransa, sannan ya zama kuma yana da yaƙini akan cewa wa bil jazaa'i wal hisab, sannan ya zama kuma zai yana da yaƙini akan cewa za a yi masa hisabi ga duk abin da ya aikata a nan duniya, duk abin da ya aikata a cikin doron ƙasa za a yi masa hisabi. To wannan yana da kyawu mu fahimci wannan, kuma wannan shine ra'ayi na farko da malamai suke cewa wannan yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala ya halitta mana duk abin da ke cikin ƙasa, da ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Kenan Allah subhanahu wataala ya mana wannan domin mu zama wani abin lura, kuma ya zama muna abin wa'azi, sannan ya zama muna abin yaƙini ga mutuwa da kuma sakamako. Sannan waɗansu malamai suke cewa ai khalaqa Allahu azza wa jalla lil intifa'i biha. Waɗansu malamai suke cewa kuma halittar da Allah subhanahu wataala ya yi na dukkanin abin da ke cikin ƙasa ya yi ne ba don komai ba illa domin mu yi amfani da waɗannan abubuwa, ma'ana mori rayuwarmu da suwa. Wannan abin more rayuwa sai zama muna sanadiyya na bauta ma Allah da gaskiya, sai ya zan ya karfar da mu ga bauta ma Allah da kusanta Allah subhanahu wataala da ibada. Wannan yana daga cikin abubuwa guda biyu. Kuma babu shakka in muka ɗauki wannan za mu ga cewa akan sarari cewa abubuwan nan da Allah halitta a cikin doron ƙasa duka muna abubuwa ne da muke amfanuwa da suwa. Yau ku dubi abubuwan da muke ƙarhe yadda ake sarrafa shi, mu dubi yadda ƙasa yadda ake sarrafa ta, mu dubi yadda ake sarrafa ruwa, mu dubi yadda ake sarrafa itace, ‘ya'yan itace da sauran abubuwa duka. Duka za mu ga cewa abubuwa ne da muke amfani da su, Allah ya hore muna. Duka wannan babi ne na rahama ga Allah subhanahu wataala ga bayinsa domin su bauta masa. Sannan zance na uku shine malamai suke cewa wato litataqawwu bihi ala ta'atihi, shine wato abubuwan da Allah ya hore a cikin doron ƙasar nan, Allah ya hore su ne, ya sauƙaƙe su, ya halicce su ga bayansa ba don komai domin su samu ƙarfin yi ma Allah da'a, domin su samu mai ƙarfin yi ma Allah da'a subhanahu wataala. Babu shakka Idan muka dubi wannan maganganu guda uku da malamai suka ambata, malamai suke cewa dukkanin wa'anga abubuwa suna shiga a cikin zancen Allah subhanahu wataala, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, cewa shine wannan da ya halitta muku dukkanin abin da ke cikin ƙasa. Duka yana shiga a cikin wannan, domin in muka dubi a cikin ƙasa akwai abin da Allah ya halitta muna, abubuwa wanda Allah ya halitta wanda ya zama cewa muna amfanuwa da suwa, mun san da wannan. Sannan mun san a cikin ƙasa akwai abubuwa wanda Allah ya halitta wanda suna zama mana abin lura, suna zama mana abin izna da kuma ɗaukar wa'azi. Kamar akwai abubuwa waɗanda Allah halitta a cikin doron ƙasar nan waɗanda zamanta cewa suna ƙarfar da mu ga yin da'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma suna sanya mu mu ji tsoron haɗuwa da Ubangijinmu idan mun saba masa. Don haka da wannan za mu cewa dukkanin waɗanda maganu da malamai suka kawo, babu shakka maganu guda uku ne, kuma duk suna shiga ƙarƙashin hikima ta wannan ayar da Allah subhanahu wataala ya san ya hore ma mutane ko ya hore ma bayansa dukkanin abin da ke cikin ƙasa ta hanyar ya halitta musu shiya. Babu shakka duk na abubuwa suna shiga. Kuma da wannan ayar ne za mu ga cewa malamai suke cewa wato dukkanin abin da ke cikin ƙasa al'asalu, akwai ka'ida da malamai suke amfani da ita wajen gina hukunce-hukunce. Wannan ita ake ce ma ka'ida alƙa'ida alfiqhiyya. Yan ka ce ka'ida ana nufin kamar formula, wata formula wanda malamai ke amfani da ita domin tabbatar da hukunce-hukunce. Wannan ka'ida ita ce shine al-aslu fil ashiya al-ibaha. Al-aslu fil ashiya al-ibaha ma'ana kenan duk abin da ke cikin doron ƙasa da Allah ya halitta, abin da asali ne shine halat ne kai amfani da shi, halat ne. Don haka ko jayayya kake yi da mutum ya ce maka abu kaza laifi ne, sai ka ce mai kawo min dalili. In ya ce akai ka kawo dalili, sai ka ce a ni a wurina dalili shine al-aslu fil ashiya al-ibaha. A wurina abin da duk Allah ya halitta a cikin doron ƙasa halat ne. Sai abin da in ka ce abu kaza ba halal ba ne, sai ka kawo dalili cewa abu kaza haramun ne. Ina fata an fahimta. Malamai suna ka hujja da wannan ka'ida cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha saboda wannan ayar da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Kenan wannan yana nuna cewa asalin komai halal ne sai abin da shari'a ta haramta suwa. Don haka wanda ya ce abu kaza ba halal ba ne, to yana buƙatar shi kawo dalili. Amma kai da ka gina akan asali cewa abin nan halal ne, kai daidai. Wannan malamai suna ka hujja saboda wannan aya. Sannan da kuma ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Kuma Allah subhanahu wataala ya hore muku dukkanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa wanda ya zamanta cewa ya zo ne daga wajensa. Wannan shine abin da malamai suke tabbatarwa ƙarƙashin wannan ayar akan wannan ƙa'ida. Idan an kammala halittar sama, sannan an kai mai, sannan an kai halitti dahul ard, aka yi dahul ard, ma'ana aka yi shimfiɗa ƙasa. To wannan ayoyin za mu ga cewa suna nan a cikin Alƙur'ani. To a nan shine dalilin da yasa malamai in suka hada da wannan ayar so ƙari juna ilimi cewa menene asalin wanda aka fara halitta cikin waɗannan abubuwa guda biyu, shin sama ko ƙasa, wacce an ka fara halitta? Idan muka dubi ayoyi na farko da muka ambata cewa akwai ayoyi na Alkurani da ke nuni akan cewa an fara halittar wato ƙasa sannan aka halicci sammai, ma'ana sai da aka fara halittar ƙasa sannan aka halicci sama. Kenan halittar ƙasa ya riga me? Ya riga halittar ƙasa sama ko bisa ga wasu ayoyi na Alkur'ani. Abinda dalili akan wannan shine wannan aya da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wannan shine hujja ta farko ta malamai cewa da Allah yake huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an shine wanda ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa. Wannan aya ita ce aya ta farko in muka dube ta tana nuni akan cewa an fara halittar ƙasa ne kamin a halicci me? Kamin a halicci sama. Wannan abin da ake fahimta cikin wannan ayar kenan, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ana fahimta cewa kenan abin da aya ke nuni cewa an fara halittar ƙasa kamin a halicci sama. Sannan akwai aya da ta zo cikin Alkur'ani, aya ta biyu, aya ita ce cikin aya ta biyu. Wannan aya ta zo a cikin Suratul Fussilat. Fussilat tana nuni irin abin da wannan ayar ke nuni, cewa ita ma tana nuni akan cewa an fara halittar ƙasa kamin a halicci sama. Ita ce ayar da Allah ke cewa a innakum qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa as-samawati wal ard, haka ne? Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni, haka ne ko? Eh, fil yawmayni. Allah yake cewa wataj'aluna lahu andada waja'ala fiha rawasiya fawqa min fawqiha ko wa qadara fiha aqwatuha, sannan me fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin, sai ya ce thumma stawa ila samai.
Haka ne? Wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Sai Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa auha fi kulli me sama'in amraha. Wannan shine abin da Allah yake ambata. Allah yake cewa qul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Allah yake cewa kul, ka gaya musu, a innakum, shin lalle cewa ku kuna kafircewa billazi khalaqal arda, kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa, fi yawmaini, a cikin kwanaki guda biyu, wa taj'aluna lahu andada, sannan kuna sanya masa kishiyoyi. Allah yake cewa me? Waja'ala fiha rawasiya, ko haka ne? Zalika rabbul alamin. Wannan shine Allah ubangijin talikai. Sai Allah yake cewa me? Waja'ala fiha rawasiya. Sai Allah ya subhanahu wataala ya sanya mata mai rawasiya, abin nan duwatsu, manya manyan duwatsu wayanda suka kafu a cikinta. Sannan Allah yake cewa fauqa hako min fauqiha, a samanta. Sannan Allah ya ce wa qaddara fiha aqwatuha wa minana wa baraka fiha, sannan sai albarka a cikinta. Wa qaddara fiha aqwatuha, sannan ya sanya ya kaddara mata wato abincinta a cikinta. Sannan Allah yake cewa me? Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4, sannan sawa'an, wanda ya kasance daidai, lissa'ilin, ga mai tambaya. Sai Allah ya ce thumma stawa ila sama'i, sannan ya daidaita zuwa ga sama, wa hiya dukhanun, alhali tana matsayin hayaki. Wa qala laha, sai ya ce mata, walil ardi, kuma ya ce ma ƙasa, haka ne ko? E ita ya ku zo ku biyu da ke sama da ƙasa ku taho, tau'an, cikin daɗin rai, mana cikin yadda, au karhan, ko cikin kyama. Allah ya ce ku taho. Qalata, da sama da ƙasa suka ce ma Allah subhanahu wataala ataina ta'iin, ya Allah mun zo muna masu yin da'a zuwa gare ka. Sai Allah ya ce faqada hunna sab'a samawatin, sai Allah subhanahu wataala ya hukuntar da sammai guda bakwai fi yawmaini, a cikin kwanaki guda biyu kacal. Sannan Allah ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha, sannan Allah subhanahu wataala ya hukuntar da wato a cikin kowace sama ya hukuntar mata al'amarinta. Wannan aya ita ce cikon aya ta biyu da ke nuni akan ra'ayi na farko, ma'ana cewa babu shakka ƙasa ita aka fara halitta kamin me? Kamin a halicci sama, saboda wa'annan ayoyi ɗin guda biyu. To sannan kuma za mu ga akwai wa'ansu ayoyi na Alkur'ani a karo na biyu wa'anda ya zamanta cewa suna nuna cewa an halicci sama, an halicci ƙasa, amma aka jinkita da shimfiɗarta. Za mu zo mu yi bayani me a shimfiɗa a nan. Aka jinkita da shimfiɗar ƙasa sai da aka halicci sammai guda bakwai, sannan aka biyo da shimfiɗar ƙasa. Bayan an fara halittarta, sannan aka jinkitar da shimfiɗarta, sannan aka zo da mai halittar sammai guda bakwai, sai da an ka cika su, sannan aka zo da shimfiɗa ta ƙasa. Akwai ayoyin da ke nuna wannan, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa a antum ashaddu khalqan amis sama. Allah subhanahu wataala yake cewa antum ashaddu khalqan amis sama, shin ku ne kuka fi wuyar halitta ko sama? Da ku da sama wai wai halitta? A antum ashaddu khalqan amis sama banaha. Ga ta nan sama, ku duba gani yadda Allah ya gina ta. Rafa'a samkaha fasawaha, sai Allah subhanahu wataala ya daga mai rufinta. Rafa'a samkaha fasawaha, sannan ya daidaita ta. Wa aqtasha lailaha, Allah subhanahu wataala ya lulluɓe, ma'ana lailaha shine ya lulluɓe darenta da duhu. Wa aqtasha lailaha wa akhraja duhaha, sannan Allah ya fitar da mai hantsinta. Allah ya ce akhraja ko akhraja ma'aha, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, sannan Allah ya fitar daga gare ta da ruwanta, ya fitar da ruwanta daga gare ta, sannan wa mar'aha, da kuma wurin kiyonta. An gane abin da ake nuni anan? An gane ko? Ƙasa tana dunkule ne kamar ƙwallo, kuma malaman tafsiri sun tabbatar da wannan akan cewa babu shakka ƙasa ba shimfiɗa ke ba kamar yadda ake fahimta, illa bin nisba ga mu ganin mu babu shakka muna ganin kamar shimfiɗa take, to amma ba shimfiɗa ke ba, tana matsayin ƙwallo ne. To shi yasa zamu ga malaman tafsiri daban-daban su yi magana akan wannan. Idan muka koma zuwa ga tafsirin Tafsirul Munir na Wahabatu Zuhaili, zamu ga maganganun da yayi sosai akan wannan matsala na tabbatar cewa ƙasa bisa ga haƙiƙa tana matsayin kurra ne, tana matsayin kamar ƙwallo ne, ba wai tana matsayin shimfiɗi ne kamar tabarma ba. To amma a nan wannan kalma da aka yi amfani da ita cewa dahaha, wannan shi ake ce ma dahawul ard. To wannan shi ya rikitar da malamai da yawa wanda ke har lokacin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, domin abinda ad-dahawul ard shine bast ko kuma at-tamhid, ma'ana shimfiɗa. To a wannan sai malamai su ƙari juna ilimi game da menene ake nufi da wannan al'amari. Shin ƙasa ita an ka fara halitta ko sama an ka fara halitta?
Domin abin da ake ce ma dahu shine shimfiɗa abu, amma waɗansu malamai su suka fahimci cewa abin da ake ce ma dahu a'a shine alkhalq wal insha, haƙiƙanin halitta abu. Sai wasu malamai suka fahimci cewa shi ake ce ma dahu, alhali an koma bisa ga harshen Larabci addahu yana ɗaukar ma'anan me? Yana ɗaukar shimfiɗa abu. To don haka wannan sai haifar ma malamai so ƙari juna ilimi game da ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawat. Shin mi an ka fara halitta? Shin ƙasa an ka fara halitta ko sama an ka fara halitta? Malamai sun ƙari juna ilimi. A nan za mu ga cewa idan muka koma zuwa ga littattafan tafsiri, za mu ga cewa malaman tafsiri babu shakka sun yi saɓani, sun ƙari juna ilimi game da kalma ta dahaha. Mafi yawancin malaman tafsiri, mafi yawancinsu sun tafi akan cewa abin da ake nufi da dahaha ana nufin shine shimfiɗa ƙasa. Ma'ana a nan Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ƙasa. A nan cewar da Allah ya akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, wannan shi ake nufi. Bayan an ce an shimfiɗa, to mi an ka shimfiɗa a ciki? Shimfiɗar da aka yi shine an fito da wa'in abubuwa, ruwa da itace da duwatsu da dukkanin abin da ke bisa doron ƙasa, shine a matsayin shimfiɗar da an kai. To don haka sai wa'insu malamai su kuma su ɗauki wannan kamar shine mai shine matsayin dahawa anan, domin wannan dahawa shi a matsayin tafsirin dahaha da Allah ya ce. Domin wannan in mun lura cewa tafsiri ne na Qur'an bil Qur'an, ko ba haka ba? Domin cewa da Allah ya wal arda ba'da zalika dahaha, sai ya ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Bayan wannan magana kai tsaye sai an ka ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. To wannan shi yasa malaman tafsiri su ƙari juna ilimi. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin manyan manyan malaman tafsiri, kuma yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin wanda ake wanda tarjumanul Qur'an, yana daga cikin wanda suka fi kowa sanin tarjuma alqur'ani. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya tafi akan cewa babu shakka shi abin da a wajen dahul ard, a wajen Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas ya tafi akan cewa akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, shi ake nufi da dahul ard. Cewar da Allah ya yi wal arda ba'da zalika dahaha, kenan dahaha ɗin nan cewa Allah ya shimfiɗa ta. Abdullahi dan Abbas matsayi ne sahabi daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma masanin tarjama alqur'ani, ya tafi akan cewa abin da ake nufi dahaha anan shine an fitar da ruwa a cikin ƙasa, sannan an fitar da wuraren kiyo, sannan an fitar da mai wato duwatsu waɗanda ga suna an kakkafa su. To yake cewa wannan shi ake nufi. Kamar da Abdullahi dan Abbas ya tafi akan wannan ra'ayi, shi ma Ibn Kathir idan muka koma cikin tafsirinsa, tafsirul Qur'an al-Karim, za mu ga cewa shi ma Ibn Kathir ya tafi akan cewa irin ra'ayin Abdullahi dan Abbas, cewa abin da Allah ke nufi a nan cewa wal arda ba'da zalika dahaha, kenan abin da ake nufi shine dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Ibn Kathir ya tafi akan cewa wannan fassara ita ake nufi da ma'anar dahawul ard. Kenan dahawul ard shine fitar da ruwa a cikin ƙasa da fitar da duwatsu da wuraren kiyo da sauran makamantan abubuwa. To suke cewa wannan shine ake nufi da dahawul ard. Inda Allah yake cewa wal arda ba'da zalika dahaha, kenan shimfiɗar da ake nufi a nan shine fitar da ruwa da sauransu. Kenan abin da ɗan Abbas yake son ya nuna da Ibn Kathir cewa an fara halittar ƙasa, to amma ba a halittar mata wa'in abubuwa ba, ba a sanya ruwa da duwatsu da itace da sauran wurin kiyo a cikinta ba. To sai daga baya Allah ya yi wannan halittar. To amma yaushe ne Allah ya halittar? Shine bayan an halicci sammai guda bakwai. Ina fata mun fahimci wannan. To haka wannan shine fahimtar Abdullahi dan Abbas, kuma ita ce fahimtar Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Babu shakka idan muka dubi wa'annan maganganu da wa'annan ayoyi suka zo, za mu ga cewa akwai wahami da ake iya yi da za a iya fahimta cewa kamar akwai cin karo. Kamar akwai mai? Akwai cin karo. Idan aka ce cin karo shine bai ma'ana at-ta'arud, ma'ana tsakanin nassi da nassi ya zama an samu cin karo da juna. To kamar akwai abin da ake fahimta cikin waɗanga ayoyi ɗin guda huɗu da muka ambata, to ana iya fahimta cewa ko kuma ana iya wahamin cewa kamar akwai cin karo tsakanin ayoyin. Amma babu shakka babu cin karo a cikin nasoshi na shari'a. A cikin Qur'ani babu abin da ke cin karo da juna, kamar da a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam babu abin da ke da cin karo da juna. Sannan Qur'ani bai cin karo da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba cin karo da nasi na Alqur'ani, kamar wanda sunna ba ta cin karo da nasin sunna. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka nasoshi na shari'a ba su cin karo da juna, amma ga zahiri kai kana iya ganin cewa kamar sun ci karo da juna, to amma babu cin karo da juna.
Don haka wa'annan ayoyi, babu shakka in muka dibi ayoyi na farko, cewar da Allah subhanahu wataala ya huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, sannan da ayar da Allah yake cewa innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Zamu ga wa'annan ayoyi in muka dube su, zamu ga cewa babu shakka suna nuni akan cewa wato an fara halittar ƙasa gabanin a halicci sama. Inan ba a jinkitar da halittar abin nan dahawiha ba, kenan an haɗa halittar ƙasa da dahawiha lokaci guda, sannan an ka zo da halittar sama. Wannan ra'ayin wa'insu malamai kamar irin su Hassan al-Basri, irin su Mujahid, kuma Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo wannan ra'ayi shi ma, sannan Ibn al-Jawzi da Abu Sa'ud duk sun tafi akan wannan cewa wannan ra'ayi cewa ma'ana in aka yi jam'i ana tabbatar cewa kenan an fara halittar sama, abin nan ƙasa da dukkanin abin da ke cikinta, sannan an ka zo da halittar sama. Shi kenan ra'ayi na wa'annan malamai kenan. Mun samu ra'ayi nawa kenan? Ra'ayi uku. Wa'annan su ne ra'ayin malamai wa'anda ke da ra'ayin aljam. Malamai da suka tafi akan ra'ayi aljam, mun faɗi ake cewa akan aljam'u shine i'malul ayataini almuta'aridataini zahiran, shine aiki da ayoyi guda biyu da suka ci karo da juna ga zahiri. Don haka wa'annan malamai sai suka tafi akan cewa ga kowane da ra'ayi ne, muka samu gano guda uku. Don haka daga cikin wa'annan ra'ayoyin, babu shakka kamun mu ga wannan zamu ji akwai mazhaba ta al abin nan at-tawaqquf. Ra'ayin wa'anda suka tafi akan cewa tawaqquf, su suka yi tawaqqufi, shine wa? Shine Imam al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi yana daga cikin manyan malaman Malikiya. A cikin tafsirinsa na abin nan al-Ahkam, Ahkamul Qur'an na Imam al-Qurtubi, ya tafi akan cewa yayi tawaqqufi, inda yake cewa, Imam al-Qurtubi yake cewa: "Wallahu a'lamu bima fa'ala, faqad ikhtalafat fihi al-aqawilu wa laysa lil ijtihad fihi madkhal." Imam Qurtubi yake cewa Allah shi a mafi sani da abin da ya aikata, amma dai maganganu malamai sun ƙari juna ilimi, ma'ana malamai su yi maganu da malamai wanda yake maganganun sun ci karo da juna, ko kuma akwai saɓani a cikin maganganun, wanda yake kuma walaysa lil ijtihadi fihi madkhal. A cikin wannan matsala to ijtihadi baya shiga a ciki. Kamar Imam Qurtubi yana cewa yayi tawaqqufi ne. To kuma a cikin tsarin malaman tafsiri akwai abin da muke ce ma aljam, mu ambace, sannan akwai at-tawaqquf. Amma at-tawaqquf anan shine barin aiki da nassoshi, amma at-tawaqquf anan yana zama ne tawaqquf abadi, abin nan amadi, ba tawaqquf abadi ba, ba wai tawaqquf har na abada ba, sai dai na wani dan lokaci. Don haka Imam Qurtubi anan ya yi tawaqquf. Duk da ana nuna min lokaci yayi, insha Allah ta'ala idan Allah ya sa mu ya kai gobe za mu kammala. Da fatar abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mu ne gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.